Wato jama'a, dalilin da ya sa ya zama dole wannan karan ya kamata su yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba akan komai ba ne. Idan ba ku manta ba, a yanzu haka maganar nake muku, ana nan ana fafata yaƙi sama da wajen kwana, wajen sama da sati, wajen wata ɗaya ana fafata faɗa a ina? Tsakanin ƙasashen Larabawa, sojojin ƙawance da kuma ƙasar Yemen. Ana nan ana fafata yaƙi tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma sojojin ƙawance da kuma Yemen. To yanzu fafatawan da ake yi a Yemen ya tabbatar da cewa idan har Jamhuriyar Musulunci tana raye, ba a yaƙi da ita, ba a ɗauke mata hankalinta ba, babu yadda za a yi a samu nasara akan dakarun Yemen. Asali ma su ne suke ta samun nasara akan sojojin ƙawance. Tun da aka fara, babu wani yanki ɗaya da wani guri ɗaya wanda sojojin ƙawancen nan suka yi nasara a Yemen, babu shi. Fafatawa ake yi na fitar hankali da dakarun Yemen, suna ta fitar da makamai kuma suna ta cin nasara ta sama da ta ƙasa. Ƙoƙari ma suke su yi mamaya ɗin. Sauran ƙungiyoyin da suke cikin Yemen ɗin ma suna ta cin su da yaƙi, suna so su haɗe Yemen ɗin ta zama tasu ga baki ɗaya, kuma sannan ba su bar Babil Mandab ba. Sannan idan ka zo Labanan, har yanzu ana nan ana fafatawa. Ƙasar mamaya ta gaza tura sojojin ta yankin, sai dai hare-hare ta sama, saboda ta san idan ta je ta ƙasa nan ma sai an kawo ƙarshen su. Sannan idan ka zo Iraki kuma, mukawamai na Iraki gabaki ɗaya sun tare base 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 na ƙasar America. To yanzu lokacin da aka fara ɗin nan, sun tabbatar da cewa idan za a kai shekara 1000 ba za idan za su kai shekara 2 suna yaƙi, in dai ba a ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci hankali ba, ba a ɗauke mata hankali ba. Saboda mi? Saboda ita take taimakawa Yemen, ita take taimakawa Lebanon, ita kuma take taimakawa dakarun Iraki. To idan ba a ɗauke musu hankali fa, haka za a yi ta asarar makamai, a yi ta asarar dukiya, a yi ta asarar sojoji. Mi wa'annan makawaman suna nan saboda ƙarfinsu da izzarsu kuma da makamansu. To yanzu ne lokacin da NATO ya kamata ta shiga, yanzu ne lokacin da Europe ya kamata ta shiga, yanzu ne lokacin da munafukan musulmai ya kamata su shiga wajen mi? Wajen ko a yi rai ko a mutu. To wannan shine shirye-shiryen da ake ɗauke wa mutane duniya hankali da cewa ƙasar Isra'ila za ta yi faɗa da ƙasar Turkiya, kaza kaza kaza. Nan kuma sun gama shirin su baki ɗaya wajen mi? Wajen mamaya ta ƙasa. Wannan sojojin da kuka ga an turo su baki ɗaya, ba wai an turo ba ne dan a yaƙi ƙasar mamaya. Nawa ƙasar mamaya take? Jirage nawa Erdogan zai tasa ga baki ɗaya je bambama ƙasar mamaya? Sai Siriya zai kawo? Eh, kuma yanzu an samu kan ƙasar Siriya a Iraki, ita ma kanta yanzu goyon bayan mi? Ta munafurci Jamhuriyar Musulunci, goyon bayan American take yi. Siriya kuma daman kun san ko ta suwaye ne. To shine yanzu idan aka ce za a tafi a haka, iya ƙungiyoyin nan kadai sai sun kai wa'annan ƙasashen ƙasa, sai sun karya musu tattalin arzikin su, sai sun ci su da yaƙi, sun ma yi mamaya a ƙasashen su. A ce yau ba ƙasa ba, ƙungiyoyi kaɗai suna da ƙarfin da makaman da ba za a ƙarshen su ba, kuma a daidai lokacin da ita kuma Jamhuriyar Musulunci ba za ta bari a ƙarshen su ba, za ta raba musu makamai ne, za ta raba musu makamai ne. To me ya kamata a yi tunda muna da yawa, kuma sannan muna da makamai, kuma sannan muna da ƙasashe? Abin da ya kamata a yi, tunda nan sun ɗauke mana hankali, muna ganin za mu gama a ɗan lokaci kaɗan mu ci Yemen, abin ya gagara ko mun gano inda matsalar take, to me zai hana mu tunkari babbar matsalar? In ya so, tunda muna da yawa, kuma sannan muna da makamai, sannan muna da ƙarfin da za mu kutsa ko ana so ko ba a so mu shiga ta ƙasa, me zai hana mu shiga ta ƙasa? To shine shirye-shiryen Erdogan a yanzu. Ina so ku gane, shine shirye-shiryen Erdogan a yanzu. Yanzu ne za a yi babban yaƙi, yanzu ne za a yi fito na fito, kuma Jamhuriyar Musulunci ta sani, kuma sauran duniya ta sani. Shine ake so a wanfantar da hankalin mutane. Saboda haka a ci gaba da addu'a kawai. Ubangiji Allah, yanda suka shiga, Ubangiji Allah sa.
Yaƙi ya ƙara ɗaukar sabon salo. Ɗan abin da ya rage ma ƙasar Amurka ma a Gabas ta Tsakiya yanzu za ta rasa shi. Babban abin da ya rage ma ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya ita ce Turkiya. Kuma duk wani abin da zaka je kai kalace ne. Gudunmuwar da Turkiya kaɗai za ta iya ba Amurka, duka ƙasashen Gulf ɗin nan babu wanda zai iya bata shi. Abin da zai baka wannan cikakken abin nan shine, wace menene ake takama da shi a duniya gabaki ɗaya? Su Donald Trump ba su da wani abun alfahari da suke takama da shi sama da NATO. To ita kanta NATO ɗin, idan ka cire ƙasar Amurka, babu wani wanda ya ƙarfin Turkiya wurin ƙarfin soji. Ita ce da second largest army a NATO gabaki ɗaya, wato Turkiya. To dama yanzu ita ƙasar Yahuda ta Isra'il tana son abin da zai kawo cikas tsakanin ƙasar Turkiya da ƙasar Amurka. Tun wata 2 da suka wuce kuka ji ita ƙasar Yahuda tana ta shige da fice akan kar a sayan ma da Turkiya F-35, wato jirgin yaƙi F-35 ɗin da ita ƙasar ta Amerika ta yi alƙawalin cewa za ta sayan ma da Turkiya. Kuma Turkiya ta cire maƙudan kuɗaɗe domin mallaka waɗannan jiragen. Isra'ila yanzu ta hana. Yana ɗaya daga cikin wannan tsokalar da Isra'ila take yi ma ita wato ƙasar ta Turkiya, saboda su ci gaba da saɓani, sai ita Amerika ta ga cewa idan ta sayan ma da Turkiya F-35, ta ƙara mata ƙarfin sojin da za ta iya yaƙar wato ƙasar Isra'ila. To ita kuma Turkiya yanzu bata tsaya wata wata ba.
Sai ta koma, ita kuma ta koma ƙasar China, saboda ita Turkiya ita ma ta yarda da strategy na ƙasar Iran na cewa idan har kana so mutum ya ce yana son ranka, to kai ma ka ce kana son ran shi. Idan yana son ransa, to sai ya baka da naka. Dole ne Turkiya sai ta ci gaba da neman makamai, duk tana da ne local weapons na cikin gida, dole sai ta fita waje domin ƙara danƙon ba ƙarfin tsaronta. Turkiya ta sauka China, za ta ɗauko FD 2000, wannan missile ɗin mai matuƙar hatsari, wato FD 2000 na ƙasar China, sannan kuma da HQ9 air defense system. Wa'innan su ne kaɗai abubuwan take tsammanin cewa za ta iya amfani da su domin ta ƙarfafa tsaronta, saboda ita ƙasar Yahudawa ta Isra'ila tana da Iron Dome. To kenan Turkiya tana buƙatar HQ9, sannan kuma FD 2000 yana nan, dole za ta saye shi. Kuma yanzu Turkiya ta cire sama da dala biliyan 4 a karon farko kenan, sama da dala biliyan 4 domin mallakar wa'innan makamai na ujila. Wannan emergency a makamai ne za a saya domin a san menene. To irin wannan yanda kowace ƙasa take yaƙi domin tabbatar da cewa ta kare alkadari na ƙasarta, irin haka ya kamata a ce al'ummar Najeriya da suke ciki su ɗauki katin zaɓen su a matsayin abin da za su yi yaƙi da shi domin tabbatar da goben 'ya'yansu, ɗiyansu da su kansu. Mu sani cewa babu wani ɗan gwagwarmaya da zai iya muna abin da ba mu yi kanmu ba a rumfar zaɓe, a gaban akwatin zaɓe. Dukanmu da kuke gani, mafi yawancin mu muna da sana'a, muna da aikin da muke yi, abubuwan da suke ishe mu sun ishe mu. Muna wannan abun ne saboda lalura. To amma idan aka gama zaɓe ba ku yi amfani da dama ba, bai zama dole daga cikin mu za mu ƙara ci gaba da dagewa mu ci gaba da irin wannan abin da kuke tsammani ba, saboda Allah ya ba kowa dama a hannun shi yayi wasa da ita. Ku tabbatar da cewa katin zaɓen ku yana hannu. Ku tabbatar da cewa kuna jiran ranar ƙuri'a. Ku tabbatar da cewa duk inda kuke a duniya kun dawo akwatin zaɓen ku, kun je ƙuri'a ku. Sannan ku tabbatar da cewa lokacin da ake ƙirga akwatin zaɓen ku kuna yin bidiyo kuma kuna ɗaukar record domin kar a canza muku sakamakon zaɓe. Ku yi bidiyo sanda ake kirgawa. Sannan ku tsare akwatin ku, ku tabbatar da an je an ƙirga. Sannan ku tabbatar da an tabbatar muku da abin da kuka zaɓa. Ba abin da ya dame mu da abin da kuka zaɓa, amma ya kasance abin da za a baku shine abin da kuka zaɓa, saboda shi zai sa ku ku huta, mu ma mu huta, ƙasar mu ta huta. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da gabas ta tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Jiya a ƙarshen bidiyo da na jiya na muku bayani akan yadda za mu tattauna game da rikici da yake shirin barkewa a nan Afirka tsakanin China da kuma Amurka. Wanda wannan rikicin yana daga cikin dalilin da ya sa ita Amurka ta zo ta yi maganar Christian genocide a Najeriya. Wannan dalilin yana daga cikin dalilin da ya sa Amurka a yan kwanakin nan take barazanar cewa duk ƙasar da ta yi ciniki da Iran ko da makamanci haka za a sa mata takunkumi. Bari mu shiga mu tattauna. Wato tun bayan yaƙin duniya na biyu akwai wani tsari da Amurka ta kirkiro shi, wato SWIFT system. Tsari ne wanda za a ke cinikayyan ƙasa da ƙasa, wanda kuma mafi yawan cinikayyan nan da dala ake yi. Dalilin da yasa a wancan lokacin ya faru saboda Amurka ta fi kowa ta gold reserve na gold, tana da gold sosai sosai, ta backing in shi da dalar ta zo darajar kuɗin, sai yasa ake cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa. Idan ka duba World Bank, su suke tafiyar da duk wani tsari na jadawalin kuɗaɗe na kowane ƙasa da suke tafiyarwa, abin da ya kamata ka kashe a shekara, abin da bai kamata ka kashe a shekara, da wasu abubuwa makamanta haka. So wannan dalilin yasa Amurka takan iya sa wa ƙasa takunkumi, saboda duk ƙasashe da dala ake amfani. Already ana kan wannan tsari na SWIFT system. Kamar kai ne ka zo ka buɗe GT Bank ko Fidelity ko wani banki, kaga dole ka bi bisa umarnin CBN. Idan CBN tana so ta rufe kuɗin ka, da ta saka wannan bankunan su rufe kuɗin ka da wasu abubuwa makamanta haka, kuma bayan da suka iya su biya. Wannan haka tsari na SWIFT system yake a taƙaice. So a 'yan kwanakin nan, idan ba ku manta ba, kwanaki na taɓa wani muku akan cewa China tana bijiro da wani tsari na ta, wato CIPS. Wannan CIPS din shi ma tsari ne irin wannan SWIFT system ɗin, amma kuma wannan karan ya fi SWIFT system inganci, wanda wannan filin dagan an fara shi ne daga Libya. Wato bankunan China, babban bankin China da kuma na Libya sun yi zama sun tattauna game da yiwuwar amfani da wannan tsarin. Bari mu tattauna kan tsarin kafin mu ci gaba. Shi wannan tsarin da aka bijiro ya fi tsarin SWIFT system na Amurka sauri, sauƙi da wasu abubuwa makamanta haka. Bari ku ji dalili. Wato ƙasashen Afirka sun jima suna ciwo bashi. Wannan bashi da suka jima suke ciwowa ya saka kuɗin ruwa yana yawa. Bashi ne wanda kuɗin ruwansa ya yi yawan da bara ma ka iya biyan bashin ba a ƙarshe, saboda kuɗin ruwan zai zo ya ninka kansa da wasu abubuwa makamanta haka. Duba da haka, Libya suka amince da wannan tsari na CIPS na China da ta zo da shi. Amma bari ku ji inda wani advantage yake a nan Kenya. Kenya ta kasance tana da ana bin ta bashi sosai a Amurka. So wannan tsari na CIPS din ya zo da wani tsari na idan kana so ka biya kuɗaɗen bashinka na dala, baka bukatan sai ka je ka yi canjin dala. Ka san yanzu idan ƙasashe da za ku yi ciniki sai ka je ka canza dala, in da ka tsallake boda ba za ka riƙe kashin dala ya fi 10,000 ba, dokoki da yawa akan dala, wanda ya sa mutane sukan yakan ɗauki lokaci kafin a gudanar da kasuwanci.
Wannan dalili kuma wannan CIPS ya addressing ɗinsa. Yanzu zaka iya biyan kuɗi da kuɗin ƙasanka through CIPS kuma a biya ka bashi. Zaka iya biyan kuɗi da yuan. Amma advantage in biyan bashin Amurka da yuan shine idan ka ɗauki kuɗin, yanzu misali Kenya da ake bin ta bashi, sai ta ɗauki bashin sai ta biya da yuan instead da ta biya da dala. Yanzu sai ta bi ta wannan CIPS ɗin da China ta kirkire shi, sai ta biya da yuan. Shi kuma yuan in ka converting ɗinsa, saboda kuɗin ruwansa ba yi da tsauri, sai ya zama Kenya ta samu sauƙi na kuɗin ruwa dala miliyan 215. In ka converting wannan, billions of naira muke magana a Najeriya, ba billion ba, billions of naira. Ka ga lissafin? So kowane shekara Kenya za ta samu sauƙin dala miliyan 215. Wannan iya wannan raran da za ta samu sauƙin zai sa ta inganta abubuwa da yawa a ƙasanta. Shin kana ganin wannan abu abu ne da ya kamata a yi maraba da shi ko kuma a guje shi? Haka yana nufin cewa mutane za su rage amfani da dala su dawo amfani da yuan na China. Haka yana nufin cewa takunkumin da Amurka take saka wa ƙasashe through SWIFT na cinikayyar ƙasa da ƙasa zai zo ƙarshe, saboda za a da amfani da yuan, wanda Najeriya ta fara shiga gaba gaba wurin amfani da wannan tsari na CIPS. Yana daga cikin dalilin da yasa aka fara takun tsaka tsakanin Amurka da kuma Najeriya. Ta iya yiwa wannan na daga cikin dalilin da yasa aka ce za a bankaɗo wani fayil ɗin shugaba Tinubu, ko da a masa barazana ya janye daga wannan tsarin ne ko menene, ba mu sani ba, ba da tabbaci, amma ta iya yiwa. Domin idan kaga Donald Trump ya yi yunkuri irin wannan ya dakatar da kai ko kuma ya barazana ma shugaban ƙasa, to akwai wani abu da ake neman a achieving wanda ba a samu ba. To na farko ka tambayi kanka, gashi daga ƙasashen Afirka ce ta fara yakan dala da yuan, da a da amfani da yuan na cikin kayan kasa da kasa sama da Amurka. Saboda me yasa? Transaction din ya fi sauri, ba za ka tsaya ka samu ka converting kuɗin ka zuwa dala kafin kai ba. In kai amfani da yuan, da ka samu sauƙin biyan bashi cikin sauƙi da araha sama da inda ka yi amfani da dala. Ka gani? Sannan na uku, za ka guje wa maganar takunkumi da Amurka kullum take yawan magana za ta saka takunkumi. Kaga tattalin arzikin Amurka zai samu matsala. Duba da menene yake backing tattalin arzikin Amurka? Petrodollar ne, da mai ne da kuma dala. Wannan mai din kuma yanzu samun shi a arha a yankin Middle East zai zama musu babban ƙalubale, saboda kawayenta a Middle East sun fahimci cewa yanzu Amurka ba za ta ba su kariya ba. Wannan mai da suke ba su a kyautan fa zai tashi. Ga kuma Iran tana kan pushing cewa Amurka ta bar yankin Middle East. Ga kuma Afirka ana ƙoƙarin a canja tunanin mutane su da amfani da yuan instead of dollar. Me kake tunani zai samu Amurka nan da wasu shekara 2, 3, 4, 5? Wannan dalilin da yasa Amurka za ta gwammaci a yaƙi kawai da ta faɗi warwas irin wannan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
'Yan social media hajji da umara, ya ba su jari, ya ba su kwangilaye, kwangila da yawa, ya ɗauki filaye ya ba su. Na rantse da Allah, ban taɓa ganin gwamna da yake son ci gaban matasa irin Abba Gida Gida ba. Wannan gwamnan za ku fito ku zaga? Wallahi tallahi mun fara ɗaura ɗamara da ni da ku kenan, shege kafasa. Duk wani ɗan Kwankwasiya ko ɗan wani waje da ya ce zai fito ya kushe Abba Gida Gida, to muna daidai da shi. Mu ma marasa kunya ne, rashin kunyar nan riga ce, kuma idan muka ga dama za mu cire, idan muka ga dama za mu
Kai wawa, an gaya ma irin mulkin Maiduguri ne na ɗauri ɗaura da aka saba yi a Maiduguri shine ake yin shi a Kano? Za ka zo kana tsoma bakinka? Ko an gaya maka Kano Maiduguri ce? Mulkin ɗauri ɗaura, sai bala'in zalunci, sai bala'in zalunci da cin amana da tawaye 'yan ƙasa. Ba za ka ga ɗan Maiduguri ya fito ya faɗi jin daɗin Maiduguri ɗaya ba. Kullum cikin masifa, cikin bala'i. Gwamnati ta dame ku, 'yan ta'adda sun dame ku, kun rasa yadda za ku yi. Da kun buɗe baki sai ku ce gwamnan ku mai adalci ne. An gaya muku irin Kano ne? To Kano wayayyu ne, ba irin 'yan Maiduguri ba. Kuma Kano fitattu ne, ba irin 'yan Maiduguri ba. Kuma Kano ba maciya amana ba ne, sannan ko ba maciya amana ba ne. Duk wanda ya ci amana, wallahi sai ya gani a ƙwaryar sansa. Kai yanzu har kai ne zaka zo kai defending din Abba Gida Gida? Ni tun da ma nake a rayuwana na taɓa ganin, wallahi a yanzu a duniyar nan aka ce min waye fi kowa cin amana da yaudara a duniyar nan, wallahi Abba Gida Gida zan nuna. A yanzu dai a tashi na a ce min waye ya fi kowa, waye ne lumbu lumbutar kaikayi, waye ne wanda ake masa kallon mutumin kirki ya zo ya juye ya zama mutumin banza, waye ne tsohon najadu azzalimi wanda baya ji baya gani, wanda ya take gaskiya, ya take rashin gaskiya, kuma ya shiga rigar gaskiya, ya ci amana gaskiya. Wallahi duk duniya idan aka ce min waye, zan ce Abba. Wallahi shine, kuma har yanzu babu kamar shi. Ko shine har zaka zo ka dinga cewa zai falle bi falle uku a Maiduguri da kuka saba wannan murɗiyar taku, yan ɗauri ɗaura, zaɓe ma sai kun ga dama kuke yin sa, can za ku je ku yi ta yi, mutum ya fito ya faɗi gaskiya a kama shi a ɗaure shi. Eh, yanzu wannan yaron abin da yake faɗa a Maiduguri ne, da tuni yana fursun, da tuni kun kama shi kun je kun ɗaure shi. Yan zanga-zanga ma ba a bari ba, ya rufe su ake yi. Ka koma Maiduguri, ka je ka gyara Maiduguri, sannan ka dawo jihar Kano. Jihar Kano ta fi ƙarfin ka. Jihar Kano ta Kwankwaso ce, Kuma shi zai ci gaba da mulki har yau tanadi. Duk wanda ya bijire Kwankwaso, saboda shi ba maci amana bane, dan gaskiya ne. Ka san ku duk wanda yake kan gaskiya kuma shi Allah ke dafawa. Shi yasa kuke ta ƙoƙarin binne shi, kuma Allah ke ta ƙara ɗaga shi. Za ku sha mamaki, na rantse da Allah, wannan sabuwar tenuwar ba irin wa'ancan shekarun da aka yi ta murɗiya murɗiya bane. Wannan za ku ga ikon Allah, Allah zai aikin sa akai. Mahaukaci, zaka zo ka dinga magana cewa wai Abba, wai Kwankwaso ya zo da ta'addanci. Akwai ta'addanci irin kamar na Maiduguri, kamar ma gwamnan Maiduguri, kamar ma wannan ɗinku? Ka je ka gyara area ka, sannan ka dawo nan. Kar ka ƙara magana akan Kwankwaso. Kwankwaso babanka ne, ya fi ƙarfin ka wallahi. Shege ɗan daudu kawai.
Nukiliya, wanda hakan ya zo a matsayin martani ga sabuwar barazanar raunana tattalin arzikin ƙasar Iran da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Wani babban ɗan majalisar dokokin Iran ya ce Tehran na shirin janye jikinta daga yarjejeniyar hana yaɗa makaman nukiliya ta duniya, wato NPT, matakin da tabbas zai ƙara rura wutar rikicin nukiliya da ke tsakaninta da ƙasashen yamma. Ɗan majalisar Iran Ghosham Ravanbakhsh ya bayyana cewa sam a yanzu babu wani kwakwaran dalilin da zai sa Iran ta ci gaba da zama memba a yarjejeniyar NPT, biyo bayan abin da ya kwatanta da har-haren Amurka akan ƙasarsa. Ya kuma tona asirin cewa Tehran na shirin garan bawul ga tsarin dokokin tsaron ƙasarta. Sannan ya ce za a gabatar da buƙatar ficewa daga yarjejeniyar NPT gadan-gadan a gaban majalisar dokokin ƙasar Iran. Ravanbakhsh ya nanata cewa wajibi ne Iran ta fice daga wannan yarjejeniya gami da sauya tsarin jamhuriyar musulunci a daidai lokacin da ya dace ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan ba shi kaɗai bane akan wannan ra'ayin. Wani ɗan majalisa mai suna Aklaki Amiri shi ma ya yi kira a hukumance cewa lallai Iran ta fice daga yarjejeniyar NPT tare da sake yin garan bawul ga tsarin tsaron ƙasarta. Sannan ya kafa hujja da abin da ya siffanta a matsayin mummunan harin da Amurka ta kai wa Iran, wanda ya hada da kisan gillar da aka yi wa jagoran Iran, kwamandojin soji da kuma fararen hula, haɗi da ci gaba da saba wa alkawuran da Amurka ta yi. Wanda masu sauraro, wannan yarjejeniya ta hana yaɗa makaman nukiliya, wato NPT, a taƙaice dai ita ce babbar yarjejeniyar duniya da aka kirkira da manufar daƙile yaduwar makaman nukiliya, wanda wannan yarjejeniya tana da wasu manyan manufofi guda uku. Na farko, hana ƙasashe mallakar makaman nukiliya. Sannan na biyu, haɓaka amfani da makaman nukiliya ta hanyar zaman lafiya. Na uku kuma, fafutukar ganin an kawar da makaman nukiliya gaba ɗaya a faɗin duniya. Sannan yarjejeniyar ta NPT ta fara aiki ne gadan-gadan tun a shekarar 1970, kuma har yanzu tana ci gaba da zama ɗaya daga cikin muhimman yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da ke sanya ido kan harkokin nukiliya a faɗin duniya. Wanda yanzu idan har Iran ta yi gaban kanta ta fita daga yarjejeniyar, hakan na nufin ta kawar da ɗaya daga cikin muhimman dokokin ƙasa da ƙasa da ke sanya ido kan shirinta na nukiliya. Duk da cewa ficewar tata daga yarjejeniyar kaɗai baya nufin cewa Iran ɗin tana ƙera makaman nukiliya kai tsaye. Daga can ƙasar Iran ɗin kuwa, rahotanni na nuni da cewa matsin lamba na ci gaba da yi wa tsarin ƙasar kanta lahani. Muhawarar da ke gudana tsakanin masu tsauraran ra'ayi a Iran gami da ko ya dace Iran ta fito fili ta fara ƙera makaman nukiliya na ƙara ɗaukar zafi. Muhawarar na ƙara fitowa fili, sannan tana ƙara zama ƙarfin ƙafa ga shugabannin ƙasar wajen yin watsi da ita. Kamar yadda rahotanni suka nuna, har yanzu dai Iran bata canza tsarin dokokinta na nukiliya a hukumance ba, kuma babu wata cikakkiyar matsaya da aka ɗauka don ƙera bama-baman nukiliya. Amma a yanzu haka masu faɗa a ji a fagen siyasar ƙasar na nuna shakku kan tsarin da ƙasar ta daɗe tana bi, inda suke neman a samu gagarumin sauyi domin tunkarar lamarin. Shekaru da dama dai Iran ta sha jaddada cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne zalla, babu maganar ƙera bom ɗin nukiliya. Sai dai kuma ƙasashen yamma sun daɗe suna ikirarin cewa Tehran tana son mallakar makaman nukiliya ne, ko kuma ta sanya yiwuwar ƙera shi cikin ƙanƙanin lokaci idan buƙatar hakan ta kama. Sai dai ita Iran ɗin a koda yaushe tana musanta waɗannan zarge-zargen, wanda har a baya jagoran addinin Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya sha nanata cewa mallakar makaman nukiliya haramun ne a ƙarƙashin koyarwar musulunci. Sannan ya sha kafa hujja da cewa kasancewar Iran a matsayin memba a yarjejeniyar NPT shaida ce karara ta burinsu na zaman lafiya. Sai dai babban abin da ke tada hankalin ƙasashen yamma shine yawan adadin sinadarin uranium da Iran ta tara. Kamar yadda rahotanni suka nuna, har yau Iran tana nan tana riƙe da ɗimbin sinadarin uranium da aka tace shi matuƙa a cikin ƙasar. Kiyasin ya nuna cewa ƙasar tana ɗauke da kimanin fam 900 Ko kuma kilogram 440 na uranium wanda aka tace shi zalla har zuwa kashi 60 cikin 100. Duk da cewa wannan adadi bai kai kashi 90 cikin 100 da ake buƙata domin kera makaman nukiliya ba, amma a fannin kimiyya ana gan hakan a matsayin barazana ne matuka da gaske. Wanda hakan ya sa Hukumar Kula da Makamashin Nukiliya ta Duniya, wato IAEA, ta sha nuna damuwarta kan lamarin, saboda uranium ɗin da aka tace shi zuwa kashi 90 san ba shi da wani amfani ga fararen hula. Abin da ke ƙara rura wutar wannan damuwa shine wata tambaya da har yanzu ba a samu amsar ta ba. Shin a ina sinadarin uranium ɗin yake a yanzu? Da masu sauraro, duk da cewa ba a san inda sinadarin yake a halin yanzu ba, sai dai rahotanni na nuna cewa Iran ta gina wata kyakkyawar hanyar rami mai nisan gaske a cikin ƙarƙashin duwatsu domin ba da kariya ga muhimman sassan shirinta na nukiliya. Don haka idan har Iran ta cika barazanarta na ficewa daga yarjejeniyar nukiliya, wato NPT, babu shakka rikicin nukiliyar da ke tsakanin Iran da ƙasashen yamma za ta ƙara tsunduma cikin wani sabon yanayi mai matuƙar haɗari fiye da kima. Sai dai kuɗan saurari wannan. Da zarar mun gama da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, da zarar mun kammala da su, farashin mai zai matuƙar ƙasa sosai, har ma fiye da yadda yake a kwanakin nan da suka wuce. Za mu karya farashin sadan motocinku, za kuma mu dawo da shi ƙasa. Kun yi tunani akan wannan kuwa? A ce ni ne na je gidan man fetur na sayi man fetur akan $1.95, kuma wani gidan man kuma yana sai da shi akan $1.85. Sannan washe gari kuma na koma fadar White House na gana da mutane na. A yanzu kuma kun sani asusun ajiyar ku na fansho 401,000 ya yi tashin goron zabi fiye da kima. A duk da wannan, dole ne mu juya alakar mu kaɗan mu kalli Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma dole ne mu ɓata shirinsu na makaman nukiliya wanda suke gab da mallaka. Ba za mu taɓa bari Iran ta mallaki makaman nukiliya ba ko ma ta yaya ne. Mun yaƙi a Venezuela, a yanzu kuma yana matuƙar son ƙasar. Muna samun makudan biliyoyin daloli daga Venezuela. Muna gudanar da kyawawan alaka da Venezuela. Sai dai kash, babu wanda yake son yin magana kan wannan. 'Yan jaridun ƙarya, fake news, su ne ba sa son kawo rahoton yadda yake dalla-dalla. Amma yanzu sun fara saduda saboda ba su da abin da za su ce. Musamman idan ƙasa ta wayi gari ba ta da rundunar sojin ruwa ko rundunar sojin sama ko na'urorin hangen nesa ko kayan fasahar kere-kere ko kuma masana'antu. Shugabannin nasu ma sun mutu. Rukunin shugabanninsu na biyu ma sun mutu. Har ma da wasu daga cikin rukunin shugabanninsu na uku gaba ɗaya a yanzu babu su. A gaskiya ma wannan ita ce babbar matsalata. Ban ma san wanda ya kamata a tattauna da shi a yanzu haka ba. Ita ce kaɗai ƙasa a duniya wanda babu wanda yake son zama shugabansu. Idan ka ce wa ke son zama shugaban ƙasarsu, sai ka ji kowa na cewa a'a. Wanda masu sauraro, waɗannan surutai na shugaban Amurka Donald Trump na zuwa ne a daidai lokacin da ita kuma Iran ke ƙara ɗaukar ɗamara da kuma shirin tunkarar duk wata barazana daga Amurka game da tattalin arzikin ƙasarta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes.
Wato irin makamai na zamani da Jamhuriyar Musulunci ta kirkira a wannan 'yan kwanakin, Allah ya yi yawa da su. Abin ta kai ta kawo, duk da cewa Amurka ta gudu ba ta so a gwada irin wannan makaman a kanta. An ba wa sojojin Yemen suna gwadawa akan sojojin Saudi Arabia. Shine abin da ke wakana. Shi wannan wani drone ne aka kirkira, yana daga cikin drone mafi ban tsoro a duniya gabaki ɗaya. Wannan drone ɗin gabaki ɗaya canja ma ga fasahar kallon makamin zamani, musamman ma na jirgi mara matuki. Shine abin da ke wakana. Shi wannan drone ɗin ba shine da kanshi yake fashewa ba, bama bamai za a sa masa 'yan ƙananu, zai dogon zamani yana ciccilla su irin gurare da shi kansa drone ɗin ba zai iya shiga ba, irin gurare masu ƙaramin kula ko su ne ko yana mugun shegiyar illa. Akwai wani bidiyo da sai ɗazu na sa muku shi a Telegram, za ku ga bidiyon nan. Shine wanda shine irin wannan drone ɗin ne wannan 'yan Ansarullah suke amfani da shi akan dakarun sojojin Iran, wanda ya kai bidiyon ya kusan minti 10. Irin wannan drone ɗin ne, ɗan ƙaramin bom ne, za ku ga an cillo har da kyamara a jikinsa. Wato kenan abin Jamhuriyar Musulunci ita yanzu fa hankalinta duk ya karkata fa gabaki ɗaya akan yaƙin nan, saboda ta san in aka yi yaƙin nan shine kurin mafitarta, a gwabza kurin shine abin da kullum yake ɓata mata rai. Dan me isa Amurka ba za ta zo su ci gaba da gwabza ba? Shine a ƙara yaƙin gabaki, saboda Amurka in dai ba su zo an ko sasanta ba ko kuma an ci galaba akan Amurka, an mata shegen dukan tsiya kamar yadda aka yi mata, to a ka ƙarshen ta gabaki ɗaya a nuna mata ba ta isa ba. To in dai ba haka aka yi mata ba, haka za ta dinga tafiya ta dawo Daga ta ƙara refilling ɗin makamai da ammunition, ai da abin da ya kawo ba yanzu takunkumi aka ƙara ba, sun ga yaƙin ne ba zai iya yiwuwa su ci gaba ba, saboda ba riba, ba abin da yake haifarwa ga baki in banda asara da asarar rayuka, sai kashe makudan kuɗoɗi suke. A wannan takunkumin da aka sa ya nuna cewa tabbas Amurka ta haƙura daga yaƙin nan, ta gano cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta iya da ita ba, kuma ta zo ta ninka mata takunkumi, tana ganin takunkumin nan zai nasara. Ba irin takunkumin da Iran bata gani ba a duniya, kuma har yanzu tana nan a kafanta, ba wanda ya isa ya ruguje ta sai dai Ubangiji. Shine abin da ke wakana kenan yanzu. Wannan drone ɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gabaki ɗaya canja fasalin fahimtar yaƙi yanzu haka. Shi yasa sojojin Amurka ba su da sun san irin intelligence ɗin da yake zuwa musu na cewa irin makaman da Jamhuriyar Musulunci take mallaka a yanzu haka. Allah ka ci ɗaukar Jamhuriyar Musulunci.
Kanada ta kakaba mu ƙasar Amerika haraji ƙarshen alewa ƙasa. Duk kaskanci da ake neman a guje ma ƙasar Amerika, gashi nan tana ta haɗuwa da shi tuli bayan tuli. Wani jawabi da Prime Minister ƙasar Canada Mark Carney ya yi, ya ce su ma sun bi kura da aniyarta. Wato duk yanda Amerika ta saya, sun sayan mata, su ba sun mai da ta yi. Ƙasar Amurka ta zo na fisge-fisgen cewa wai za ta kakaba ma Canada haraji, harajin kaso 50, wanda ake kira wani daftari na haraji 133 tariff. To shine shi kuma Prime Minister Canada ya fito da sanyin safiya ya ce duk abin da Amerika take buƙata a shirye suke. Idan tsiya tsiya, idan arziki arziki. Saboda haka ya ce sun maye gurbin harajin da ƙasar Amurka ta kakaba masu su ma da haraji irin shi. Wato ya rage wurin Amerika, idan za ta kakaba ma Canada harajin kaso 80, to su ma sun kakaba mata kaso 80. Idan za ta kakaba ma Canada harajin kaso 50, to su ma sun kakaba mata kaso 50. Idan za ta kakaba masu harajin kaso 20, su ma sun kakaba masu harajin kaso 20. Duk abin da Amerika ta yi, su shi za su mata. Wato za su bi kura da aniyarta. Babban wulakancin da ake nema a guje ma ƙasar Amurka yana ta cin mata. Da idan ƙasar Amurka ta ce kaza, ba wanda ya sai tsallaka. Kar ku manta, Canada dai daga Canada sai America ne a yankin North America waɗanda suke cikin ƙungiyar NATO. Yanzu wato America tana so sai ta ɗaiɗaita ƙungiyar NATO kamin ta fice da ƙungiyar NATO. Dalili shine NATO ta ƙi ba ma ƙasar America cikakkar dama a haɗa kai domin a je a yaƙi ƙasar Iran. To duk wannan kicihin da iskancin da kuka ga America tana yi ba, tana so ta wargaza ƙungiyar NATO ce, saboda tana ganin cewa ƙungiyar NATO yanzu ta fi ƙasar America ƙarfi ne. Ko kuma ƙasashen duniya yanzu suna jin magana ƙungiyar NATO ne ba magana ƙasar America ba. Duka hujjoji ko suna cikin wato dalilan da zan kawo muku a bidiyo na gaba. Tun daga batun wato zaman lafiya na Gaza wanda ƙasar shi a shugaban Amurka ya kawo, wanda ƙasashen duniya suka ce ba za su shiga ba, irin su Faransa, irin su Spain da sauran manyan ƙasashen da suke cikin NATO din. To wannan dalili shi yasa yake son ya watse NATO kamin ya fice daga cikin ta. Ga nan yanzu yana kallo Isra'ila tana so ta ja Turkiya faɗa, kuma bayan Turkiya tana cikin ƙungiyar NATO. Yanzu ga yana yaƙin kasuwanci da shi da ƙasar Canada wanda suke makota a halin yanzu. Wa'innan su ne dalilan da na tabbatar muku da cewa duka wani kaskanci da wulakanci da ake guje ma ƙasar Amurka ga tana cin mashi, kuma ƙasashen duniya sun daina tsoron ƙasar Amurka a halin yanzu. To kamar haka ne ya kamata a ce 'yan Najeriya sun daina tsoron azzaluman shugabanninsu, su fito domin su jefa ƙuri'a, su tabbatar da mandate ɗinsu da suke ganin zai taimake su. Mu ba za mu iya canza muku komai a ƙasar ku ba. Ku za ku zo ku yi zaɓe, ku zaɓi shugaban da kuke ganin za su muku adalci, sa'annan kuma ku tabbatar da cewa an ba ku su. Kar ku bari wani ya sace muku ƙuri'a, kar ku bari ku sai da ƙuri'ar, sannan kar ku bari wani ya muku wasa da akwati. Ku sani cewa shi ita ce muku ta ƙarshe da Allah ya baku a 2027 domin ku yi zaɓen da ya kamata a ce ƙasar ku ta gyaru. Idan ƙasar ku bata gyaru ba, yana nufin cewa za ku ci gaba da zama cikin bala'i da ƙuba da kuke ciki, ana kashe ku, ana sace ku, ana muku fyaɗe har zuwa 2031. Allah ya samu dace. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gudu. An buɗe kamfen a Najeriya, mu ma za mu fara namu. Jama'a, mu zo mu zaɓi Tinubu. Ba kuma saboda komai za mu zaɓi Tinubu, saboda abubuwan alherin da ya muna mu yan arewacin Najeriya. Daga cikin su, kun san ya kawo mana tsaro, to mu zaɓe shi saboda tsaro. Ya kawo mana ilimi, mu zaɓe shi saboda ilimin nan. Ya kawo mana hanyoyi masu kyau, shi yasa za ku ga za ku iya bin daga Zaria zuwa Sokoto hanya lafiya lau, daga Lambata, daga Dukko, hanyar Rijau, hanyar garuruwa dai na cikin Neja, duka akwai tsaro kuma akwai hanya mai kyau. Sa'an nan kuma shugaba Tinubu ya kawo mana wutar lantarki tsayayya, shi yasa za ku ga kowane lokaci a cikin biranenmu za ku ga wutar lantarki kuma da arha, babu tsada.
Mu taimaka mu zaɓi Tinubu saboda lantarkin nan. Tinubu ya sa matasa sun samu aikin yi. Idan kuka duba kowane gida, in dai akwai graduate a gidan nan, to akwai mai aikin yi cikin su. Kuma Tinubu ya bashi aiki. Duk ba shi yafi kowanne muhimmanci ba. A arewacin Najeriya ba mu da matsalar asibiti. Duk asibitin da ka je akwai magani, akwai likitoci suna nan, akwai gadaje masu kyau, kuma babu wani asibitin da yake zubar da ruwa daga sama. Sannan kuma babu wani ciwo da zaka je da shi a asibitin ma arewacin Najeriya baka samu yanda za a yi maka aiki akai ba. Wasu ayyukan ma kyauta ake yi. Babban abin da ya fi burge ni da mulkin shugaba Tinubu shine raba abinci. Shugaba Tinubu ya raba mana abinci kyauta. Tun kamin abincin da aka baka a gidanka ya kare, zaka ji an sallama an kawo maka sabon abinci har gida. Kenan ko ka je wurin aiki ko baka je ba, zaka ci abinci ka koshi. Babban abin da 'yan Najeriya ya fi taɓa rayuwarsu shine a cikin aikin alherin shugaba Tinubu, cire tallafin man fetur. Da aka cire tallafin man fetur aka tara kuɗi da yawa, sai Tinubu ya ɗauki kuɗin ya ba gwamnoni. Su kuma gwamnoni suka zo suka taimaka mutane aikin alheri. Zaka ga gwamna yana ta raba kuɗi, yana ta biyan jarabawa, yana ta ɗaukan ma'aikata aiki. Ƙasa dai ga ta nan duka ba talauci. Shi yasa za ka ga duk wanda kaga yana da mota ɗaya lokacin, yanzu mota biyu yake da ita. Duk mai mata guda a da, yanzu mata biyu yake da ita. Duk wanda yake da mata biyu kamin mulkin Tinubu, yanzu ya cika mata huɗu. Kai, mulkin Tinubu akwai daɗi. To ni dai dalili na kaɗai da zai sa in zaɓi Tinubu shine lokacin da ma'aikatu, manyan ma'aikatu irin na su CBN da NNPC da ma'aikatun shige da fice na Najeriya suka zo arewa suka cika mana wuri da cunkoson mutane, kullum mutane, kullum mutane, hanyoyin mu su cika, go-slow da waye. Sai ya ɗauke wasu daga ciki ya kai su Lagos saboda ya rage mana wannan cunkoson a arewacin Najeriya. To ni duk wannan ya burge ni. Shi yasa yanzu in zaka je duk inda zaka je arewacin Najeriya, ba inda zaka je ka ce kai kwana 2 akan hanya saboda go-slow. Ba wani go-slow, babu komai. Sai alƙawalin da ya kuma wanda idan ya koma mulki na tabbatar da cewa zai cika shi, shine gyara matatun man Najeriya, wato refineries za su dawo aiki kuma da sababbi lafiya kalau. Saboda haka 'yan Najeriya, yanzu in ba mu zaɓi Tinubu, wa za mu zaɓa? Da Allah mu zaɓi Tinubu. Wannan kamfen ne nake ma Tinubu kyauta, ba sai an biya ni ba, saboda da ganin fuska ta ka san akwai roman demokradiyya, na ci daɗi. Shi yasa wannan kashin ga yanan sai girma kawai yake saboda koshi wannan kashin. Shi yasa kuka ga wannan ramin na wuya na inda nake zuba ruwa kamar swimming pool, shi ma ina ta ƙara yashe shi saboda ya ƙara zurmawa. Sai Tinubu.
To fa yanzu yanzu nan Ghalibaf yake sanarwar cewa da su da ƙasar Iraq sun haɗa kai, haɗin kan da duniya ba taɓa ganin shi ba, wanda za su yi maganin baƙin ƙasashe akan yadda suke interfering a cikin sabgoginsu gabaki ɗaya da suke wakanar da harkoki a cikin gida. Shine abin da ke wakana. Ya yi magana akan cewa kutse da ƙasashen waje suke yi a cikin Baghdad da Iran abin ya kai ga yawa, to za su faɗaɗa su haɗe kansu yadda intelligence ɗinsu zai yi ƙarfi. Wannan shine dama ranar da muka fi so ta zo a muka daɗe muna jira, Iraq da Iran su haɗe kai. Wayannan mutanen a can baya sun sha yaƙar juna lokacin Saddam Hussein, tun lokacin yana sojansa aka Amurka ta dinga bashi makamai yana yaƙar ƴan uwansa, zai cewa daga baya ya gane ya yi kuskure mai fahimci gaskiya. To cewa dai ba ma sai an shiga ana wani tarihi ba, Allah ya ji kansa kurin da za mu ce abubuwa ne in kai kana bin bibiyar labaran Gabas ta Tsakiya zaka gane. Shine suke magana akan cewa za su daidaita tsakaninsu da su da Iraq saboda su rage yawaitar kutsawar shugabannin ƙasashe ko ƙasashen waje su dinga interfere akan harkar gudanar da abubuwan su na cikin gida. Abu ne wanda suke ganin ba za su taɓa iya ba su ci gaba da jurewa ba, dole su kawo ƙarshen sa, musamman ma abin da ke faruwa a cikin Iraq yanzu haka, tunda al'umma da yawa ma ba su da labarin cewa fa yanzu man fetur ma fa da Iraq take siyarwa fa dole fa asusun gwamnatin Amurka yake shiga fa, sai sun tura jirgi dai da kuka sani irin da yake iba fasinjoji, amma ba fasinjoji za a tura shi, kurin pilot ne a ciki, zai je ebo dalolin kuɗaɗe duk wata, wanda ita kuma Iraq za ta yi amfani da shi duk da dinga sallamar 'yan sandojinta da sojojinta da 'yan majalisu da su wane ne da mutane cikin gida. Haka suke duk man fetirin da suka siya sai ya an ɗauki jirgi an je da shi har Amurka, can New York, wani banki a New York, a nan za a ebo daloli, kuɗin biliyoyin daloli, a zo a zuba su a jirgin nan sai a kai su cikin Iraq don a sallama mutane. Wannan shine kaɗan daga illar da invasion ɗin Iraq ya haifar wa Iraq. Sun zamo ƙarƙashin ikon Amurka yanzu haka. Abin da suke ƙoƙarin fa wa jamhuriyar musulunci shine abin da har yanzu 'yan jamhuriyar musulunci wanda suke neman mafaka a ƙasashen Turai har yanzu sun kasa fahimta. Yau gwamnatin wacce ta fake mai ko gwamnatin Shi'a ta kife, to shi kenan Iran ta zama kenan gabaki ɗaya karansu har abada, ba za ta taɓa samun 'yancin kanta ba. Haka abin zai ta tafiya, ba za su taɓa safety su yi ta wasa da damar su ba irin ta ƙara zama super power akan super power da ta zama. Shine wannan haɗin kan da Ghalibaf suke ƙoƙarin yi da su da gwamnatin Iraq don su haɗe kansu su zama super power mai mugun ƙarfi, wanda idan suka wani abu ne wanda zai ƙara razana Ƙasar 'yar mamaya da gwamnatin Amurka. Da haka mu ci gaba da musu addu'a. Da kullum fatan shine mu ga musulmai suna haɗa kai, suna ba ma su dinga yaƙar juna, mun fi so mu ga suna haɗe kai. To fa yanzu bashin da ake bin Amurka ya ƙara hawa fiye da yadda ba kwa tunani, ya tafi kusan 40 trillion dollars a yanzu haka. Yanzu Amurka tana kashe kuɗi, aƙalla kuɗin da take kashewa don ta dinga biyan kuɗin ruwa, don kada bashin ya katutu fiye da al'umma ba za su iya jurewa ba. Tana kashe adadin wannan kuɗin fiye da yadda take kashewa wa military ɗinta da kuma ɓangaren kiwon lafiyarta. Bashin da ake bin Amurka bashi ne wanda zai shafi generation ɗinta masu zuwa, waɗanda shugabanni na yanzu har yanzu sun kasa ma fathoming ɗin ta yaya wani irin bala'i zai haifar wa 'yan ƙasar Amurka masu tasowa na gaba da ake haifa yanzu, wanda ake haifar su yanzu, yaya za su gudanar da irin wannan gwamnatin tasu, musamman yanzu da gwamnatin su take investing akan yaƙe-yaƙe menene. Ba abin da yake ƙara Amurka illa talauci da cizguni da ɓacin rai. Amma wai waɗannan mutanen nan suna cikin irin wannan illan matsalolin na bashi, su ne suke ƙoƙarin za su lalata tattalin arzikin Jamhuriyar Musulunci, kuma Ubangiji bai taɓa ba su dama ba. Ko wannan abin ma ishe ya zame musu Ba sun cewa ba su isa ba su ja da ikon Allah ba.
ishara.
Ubangiji abin da zai faru sai da ikon Ubangiji yake ba. An haka ba su da iko da za su lalata tattalin arzikin wata ƙasa, ƙasa mai 'yancin kanta wacce take ta zama kamar karansu, kamar da sauran ƙasashen Laraba suka zama. To ita yanzu gashi tattalin arzikinta, ko in ce economy ɗinta, yana cikin mugun hatsari, wanda in dai har ba su saita yanayin tafiyar da al'amuransu ba, kamar musamman ma a harkar foreign policy da geopolitics, in dai ba su canza tsare-tsarensu ba, gaskiya generation na gaba da za a haifa ba za su san irin illar da wannan kunzumarin bashin da ake bin ta ba zai bi ta. Kuma wannan bashishikan da ake bin ta ba wa'insu ƙasashe ne, tsiraiku ƙananan ƙasashe ne wanda masu dama fi su economy su ne suke bin ta. Yawanci Japan ne, Belgium, a China ma tana bin su kuɗi sosai, tiriliyoyin kuɗaɗe ma ina tunani ma, da Japan da Belgium da su ina ne, har da German, duk suna bin gwamnatin Amurka kuɗaɗe. Amma Amurka sai ta dinga ciyo bashi ta dinga biyan su na interest ɗin. Kamar kai ne kana bin mutum tiriliyan 1, to duk shekara a ce na baka interest na biliyan 100 ma alal misali, ai za ka haƙura. Kai, biliyan 100 da yayi a ce interest, kamar duk irin yana baka kamar biliyan 10 haka duk shekara akan interest, dan kada ka sa shi ya baka wannan kuɗin gabaki ɗaya, za ka iya jurewa. To da ka san tiriliyan 1 ba abin da ba ta ishe ka, wannan sai ma yawa har ƙarshen rayuwa za ka iya jira ka dinga karɓar da biliyan 10 har ta ishe ka ka ci gaba da saukokin rayuwa. To kamar haka ne, tana ɗiban kuɗaɗenta ta ciyo bashi a dan ta rage wannan kuɗin ruwan nan da yake ƙaruwa, tana biyan waɗannan ƙasashe da suke bin ta kuɗi. Gaskiya halin da Amurka za ta shiga nan gaban ba ta canja tafiyar ta ba, hali ne mafi muni wanda ba a taɓa yin kowace ƙasa ta shiga ba, don kaf duniya babu wanda ya kai su cin bashi da 'yan Amurka. Kai, 'yan Amurka sun fi kowa cin bashi, kuma ita kanta gwamnatin babu wata gwamnati da ya kai ta cin bashi a idon duniya. Duk duniya kuma babu ƙasa da ake bin bashi kamar Amurka. Komai sun zo nan ba dan haka ba su da ikon da su karya tattalin arzikin wata ƙasa.
Mahaukacin kare yana cikin 'yan lukutar masifa a halin yanzu. Sannan yanzu haka ya kasa zaune, ya kasa tsaye. In taƙaice muku labari, yanzu haka nake muku magana, shugaban sojoji na ƙasar Pakistan yana cikin ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran a halin yanzu. Kuma yana tafiya ne a madadin wakilin shugaban ƙasar Amurka domin mi? Domin a shiga tsakani tsakanin wato Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran. Shugaban sojojin ƙasar Pakistan yanzu haka yana babban birnin Tehran na Jamhuriyar Musuluncin Iran saboda a tabbatar da an fara tattaunawa zaman lafiya tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika kamin a fara wannan zaɓen na midterm election wanda za a yi a ƙasar Amurka. Kamar yadda kuka sani, suna da wani zaɓe da na tsakiyar zango da ake cewa midterm election. Donald Trump yana son mai yayi sauƙi a ƙasar Amurka, a saukar da farashin man fetur. Ba za a iya saukar da farashin man fetur ɗin nan ba har sai an buɗe mashigin Hormuz. Saboda idan aka karya farashi da iyakacin man da yake cikin ƙasar Amurka za a neme shi a rasa, duka mutane za su saye shi. To tun da babu mai a ƙasa, dole ne mai yayi tsada. Tun da dai akwai ƙarancin shi a cikin al'umma, dole ne yayi tsada sosai saboda ana neman shi, which means there is fuel scarcity in USA. Yanzu dai a halin da ake ciki, wakilan masu shiga tsakani suna cikin babban birnin Tehran domin a fara tunanin wai taya ma za a shawo kan ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran domin ta yadda a yi wannan sulhun tsakaninta da ƙasar Amurka. Sa'an nan kuma idan an yi wannan sulhun, menene sulhun zai haifar? To amma sai dai kun san a wannan karo, a kwanakin baya ƙasar Iran ta ce bata ma shirya sauraron ƙasar Amurka ba, saboda tana ganin kamar ma ba a shirya ciya a biya mata bukatocinta ba. To ina tabbata muku da cewa idan dai har za a ce a yi sulhu a halin yanzu, to sai an tabbatar da an biya duk wata buƙatar da ƙasar Iran take da ita da ƙawayenta irin na su Lebanon da na Yemen.
A halin yanzu ina tabbatar muku da cewa muna nan muna jira, muna kasa kunne mu ji menene wannan tattaunawa da shugaban hafsan sojojin ƙasar Pakistan yake yi da wakilan ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran a babban birnin Tehran a wannan weekend ɗin, domin mu san menene za a cimmawa. Sannan kuma shin Amurka a shirye take da ta karɓi faɗuwa, ta bayyana ma duniya cewa ta yi faɗi, ta yi rashin nasara a gaban ƙasar Iran, sannan a zo a ci gaba da harkokin yau da kullum, koko bata shirya ba? Wanda kuma a halin da ake ciki, kowane lokaci daga yanzu za mu yi maku broadcast na abinda muka samu rahoto akan wannan tattaunawa da kuma ta inda za a ɗaba ɗan ba ta sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ni dai kamar kullum suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Me kuke fata a samu na ci gaba a cikin wannan tattaunawa? Shin kuna fata a samu daidaito ko dai kuna fata ta kwaɓe? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Trump, ko in ce da shi kan Trump ɗin ta mewa da martani. Trump kwanaki ya fito yana magana cewa zai mai da sunan Strait of Hormuz zuwa Strait of USA ko Strait of Trump. Abin da yake magana kenan, zai mai da tsirin Hormuz ya canza sunan shi zuwa na Amurka ko kuma na Trump. Shine ita kuma ba a yi wata wata ba, Jamhuriyar Musulunci ta mai da martani, ta ce a cikin Amurka ta yanki wani yanki da ke ake kiransa California. Kowa ya san California, irin sunan da ta shahara. Ta ce ita kuma yanzu ta ayyana California a matsayin territory ɗinta, ma'ana wani yanki nata, ta canja mishi suna zuwa Fashiya. Abin da ta faɗa kenan, ce ta canja masa suna zuwa Jamhuriyar Musulunci ko kuma Fashiya. Abin da ta kira kenan ƙasar California. Da yau kun ji an ce an faɗi State of California, an faɗi California, to ku ayyana ta a matsayin Jamhuriyar Musulunci ta California. Haka za ku da kiranta, saboda Mustapha Khamenei, ko in ce gwamnatin Mustapha Khamenei ce suka ayyana wannan gurin haka. Mu daga yanzu mun fara kiran California a matsayin Jamhuriyar Musulunci, tunda gwamnatin su ce ta fitar, ta ce ta ayyana shi. Za shi nan kun gani a map kamar da take nuna, ta mai da sunan California zuwa Jamhuriyar Musulunci California. Daga yau duk sanda ku kira California, ku kira ta da Jamhuriyar Musuluncin California, in ji Iran kenan, tunda Trump ya canza sunan Hormuz ya mai da shi wannan Hormuz of America, wannan Strait of America ko kuma Strait of Trump. Mu kuma yanzu kun ce Jamhuriyar Musulunci ta canja California, ta canza sunan California ya koma Jamhuriyar Musulunci ta California. Kada ku manta.